Wannan abin da aka yi mini na ɓatanci da aka mini, kuma musamman mutanen da nake ganin ƙimar su, musamman mutanen da ban yi musu komai ba, wanda har yau ɗin nan wasu ma na kira su a waya na tambaye su me na yi musu, ba su faɗa mini ba, kawai saboda ba na son abin da suke so a siyasa. Sunana Adnan Muktar Tudun Wada, kuma ni ɗan jarida ne, ɗan siyasa ne, kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Kuma an haife ni garin Tudun Wada a shekara ta 1992. Na yi karatun firamare a makarantar Maryam Memorial School da ke Kano, inda na kammala a shekara ta 2004 na da uku. Na wuce na yi karatun sakandare a Ahmadiyya College. Na yi karatun daga shekara 2004 zuwa 2010. Daga nan na tafi kwalejin share fagen shiga jami'a CAS da ke Kano, inda na yi karatuna na share fagen shiga jami'a, na kammala a shekarar 2012. A shekarar 2013, 2014 na samu damar shiga jami'a a Yusuf Maitama Sule University da ke Kano, inda na yi karatu a sashen nazarin addinin Musulunci, BA Islamic Studies, wanda bayan na kammala, kafin na kammala, na fara aikin jarida a matsayin mai rahoto. To, na fara amfani da social media tun a shekara ta 2008 tara, lokacin muna amfani da wata manhaja da ake kira da suna High Five. Duk mun fara amfani da ita, wanda daga nan kuma a lokacin cafe muke zuwa ma mu biya kuɗi mu sayi time, mu hau kan kwamfuta, mu shiga intanet, mu chatting, wanda daga baya Facebook ya ainihin wato zo ya ƙara ƙarfi, sai muka rijista a Facebook shekara ta 2009, 2010 na fara amfani da ainihin wato Facebook, wanda daga baya sauran abubuwa suka ɓullo na amfani da kafafen sadarwa na social media kamar su 2go, daga baya ma WhatsApp ya shigo, daga baya su Instagram suka shigo, su Twitter, duk dai duk a wannan lokacin na fara amfani da su. Don duk wata manhaja da ta shigo ina ƙoƙari in ga cewa na yi rijista a cikin wannan manhajar, ina amfani da ita. Ribar da na samu da social media, a social media ka haɗu da mutanen da wasu ma baka isa ma ka haɗu da su a rayuwa ta zahiri ba, amma a social media amfani da ita da wani skills ɗinka da kake da shi, wani gogewa da kake da shi da ka iya, Allah sai ya haɗa ka da mutane wayanda za ka ga sun yi wa ƙara ma rayuwanka amfani, kai ma ka amfani rayuwansu, wato kun mori juna da yawa. To saboda haka ni amfanin social media a gare ni zan iya cewa ya kai kaso 85 alfanunta a gare ni. In aka ce maka rashin alƙibla, ba zai wuce a ce maka a siyasance ba. Maybe ana iya ganina ina mu'amala da ɗan jam'iyyar NNPP, ina mu'amala da ɗan jam'iyyar PDP, ina mu'amala da ɗan jam'iyyar APC, ina iya yin mu'amala ni da kowa. Saboda ina ganin cewa ni amfana ma rayuwana da mutum zai yi ko wani abu ya wuce a ce na tsaya ina wato wani bambancin ra'ayi ya hana ni in tsaya in yi mu'amala da shi ta rayuwa ta yau da kullum, wacce nake ganin maybe yana iya amfana ma rayuwata, kuma ni ma ina iya amfanuwa daga gare shi. Na koyi darussuka da dama wanda ina tunanin har littafi na rubuta akan experience ɗin da na samu a kan siyasa. Na ɗaya, na fahimci menene ita siyasa, na fahimci cewa ƙalubalen da yake cikin siyasar ƙasar nan. So shi yasa duk lokacin da mutum ya yi takara ya faɗi, mutane suna ganin cewa kamar ai ya riga ya faɗi, wasu suna murna da sauransu. To ni ina ganin gaskiya duk wanda ya yi takara ta siyasa ba faɗuwa ya ba, kamar yadda Bature yake faɗa ne cewa siyasa is either you win or you win. Ma'ana Ita siyasa ba a faɗuwa ko ka ce wai gaba ɗaya faɗuwa kai, gaba ɗaya da faɗuwar da kuma faɗuwar ma nasara ce, sannan yin nasaran nasara ce. Saboda ra'ayina ina ta ganin cewa tafiyarmu da su 'yan Kwankwasiyya da kuma jagorancin siyasar Kwankwasiyya ba za a biya mini wata buƙata ta da na zo da ita ba a shekara ta 2019. Domin ita kamar yadda Alan Ball yake faɗa, ko in ce kamar yadda Harold Lasswell yake faɗa a turance, yake cewa "Politics is who get what, when and how." To saboda haka a lokacin da na bi Kwankwasiyya, ni ma na zo da wata buƙata ne, nake ganin cewa ba zan samu wannan buƙatar ba, sai na fita daga cikin tsarin, wanda kuma ina ganin cewa ba laifi ba ne a siyasa, daidai ne a siyasa abin da ne. So babu wani abu da ya haɗa mu da su in banda buƙata irin ta siyasa. Kamar yadda in ka ce Kwankwasiyya, kamar yadda shi ma jagoran Kwankwasiyan yana PDP, buƙata ta siyasa ta sa shi ya koma NNPP, buƙata ta siyasa ta sa shi ya koma APC. So ya kamata a ce wayewar mu ta siyasa da ilimin mu a siyasance ya gano cewa babu masoyi na dindindin a siyasa, kuma babu maƙiyi na dindindin. Yau kana tare da wani, gobe kuma za a iya ganin ka da wancan, gobe kuma baka tare da wannan ɗin da kake tare. Abu ne wanda multitasking muke cewa a turance, multitasking abu ne na wanda kawai kai zaka ainihin wato a tsaya ka yi wa kanka planning ɗin komai. Shi yasa ko da yaushe ya kamata a ce kana da ɗan notebook ko diary wanda kake tsara yadda al'amuranka za su tafi da sauransu. So ba wani abu ba ne mai wahala, shine ma abin da ya fi sauƙi. Ma'ana komai akwai lokacinsa, akwai lokacin da ake yin sa. Tunda siyasar nan ai ba kullum kullum ake yin ta ba. Meetings ɗin siyasar nan ma ba kullum kullum ake yin su ba, sai lokacin da ainihin wato zaɓe yake ƙaratowa shine zaka ga ana yin meeting ɗin siyasa a ko da yaushe. To duk wannan abubuwan ba za su hana mutum zuwa aikinsa da yake yi ba. Darasi ne na rayuwa wanda a lokacin akwai wanda ni na san ma ina zaune da su lafiya, babu abin da ya haɗa ni da su. Amma kuma na ga su ne a kan gaba wajen ainihin wato ganin cewa sun musguna mun, sun kai ni ƙasa. A lokacin da maybe ina tunanin ko suna ganin wata nasara ce ta doso ni, ban dai sani ba, ban san meye dalilin su na yin wannan abun ba. Amma dai koma menene aka yi a lokacin, kaga da yake komai mai wucewa ne, an riga an yi sa, kuma ya riga ya wuce. Kawai abin da yake da akwai shine a matsayin mu na musulmi shine idan duka duniya za ta taru ta ce ba za ka zama wani abu ba, idan Allah ya yarda za ka zama, za ka zama. Idan duka duniya ta taru ta ce ba za ka zama ba, za ka zama. Idan Allah ya yi ba za ka zama ba, ba za ka zama ba. To na ɗauki wannan abubuwan da suka faru na sa su a mahanga guda uku. Na ɗaya, waɗanda suka yi na ɗauka wasu sun yi ne saboda siyasa. Na biyu, wasu kuma na ɗauka sun yi ne saboda suna da wata personal matsala da ni wacce maybe ni na sani ko ban sani ba, suka yi amfani da wannan damar domin su ainihin wato musguna mini. Abinda kuma mutane ban sani ba, ita rayuwa dole idan kana rayuwa da mutane akwai wanda dole kuna samun saɓani da su. In one way or the other za a samu saɓani. A cikin ƙalubale, abubuwan da ba zan manta da shi ba, wannan cyber bullying ɗin da aka yi na lokacin da ina takara, aka yi min ca. Yana daga cikin ƙalubalen da siyasa ba zan manta da su ba, domin mutanen da da yawa nake da alaƙa mai kyau da su, kuma nake girmama su, wanda ban yi musu komai ba, daga manya har ƙanana. Wannan abin da aka yi mini na ɓatanci da aka mini, kuma musamman mutanen da nake ganin ƙimar su, musamman mutanen da ban yi musu komai ba, wanda har yau ɗin nan wasu ma na kira su a waya na tambaye su me na yi musu, ba su faɗa mini ba, kawai saboda ba na son abin da suke so a siyasa, wanda kuma ra'ayi ne. Kuma har yanzu abin nan da suke so a siyasa ba na son wannan tsarin, ba zan yi wannan tsarin ba, saboda ina da ra'ayina, ba addini ba ne. Addini ne aka ce ka tsaya ka bi Allah da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya zama maka dole, amma siyasa ba dole ba ne sai ka yi wani. Saboda haka ina nan akan wannan abin, kuma ina nan akan wannan bakar tawa, kuma ina roƙon Allah kamar yadda nake ta maimaita, Allah ya mana sakayya. Duk wanda ya zalunci wani tsakaninmu da su, Allah ya saka musu.